Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa a channel ɗinmu. A video ɗinmu na yau za mu yi magana ne akan secondary memory a cikin computer. Wato ainihin explanation of secondary memory in a computer in Hausa language, da yaren Hausa. What is secondary memory? Menene secondary memory? Secondary memory is computer memory that is non-volatile. Secondary memory shine computer memory wanda is non-volatile, wanda shi baya canzawa. Yanda ka bar shi haka za ka same shi. Shi ko computer ɗinka ko laptop ɗinka ya yi losing power supply, abin da yake cikin wannan medium na storage ɗin, wannan storage medium ɗin zai ci gaba da kasancewa kamar yadda yake har sai idan kai ne ka canza shi, ka yi deleting ɗin abin da ke ciki ko ka canza shi da kanka. Amma kuma bayan haka abin da kai storing cikin secondary memory zai ci gaba da kasancewa ne a ciki ila masha Allah. It allows users to store data and information that can be retrieved, transmitted and used by apps and services quickly and easily. It allows users to store data, yana ba ma users dama su adana bayanai da kuma information wa'inda za ka iya abin nan sake amfani da su, ka duba su a kowane lokaci da kake buƙata. Za ka iya transmitting ɗin shi, ka tura shi zuwa ga wani kwamfutan daban. Za ka iya amfani da abin da kai storing, apps ɗin da yake cikin laptop ɗinka za su yi amfani da abin da kai storing cikin wannan storage medium ɗin da sauri a cikin lokaci ƙanƙani kuma da sauƙi a cikin sauƙi. So examples na secondary memory, misalai na secondary memory. Akwai misalai da dama amma za mu yi magana ne akan guda uku. Cikin examples na secondary memory akwai USB memory sticks, USB memory sticks, akwai CD ko compact disc, akwai hard disk drives. So za mu yi magana akan kowanne daga cikin guda ukun nan ɗaya bayan ɗaya. Na farko muna da USB memory stick. USB memory, also referred to as a flash drive or memory disk. USB memory ana ƙara sanin shi da flash drive ko memory disk. It is a small portable device that plugs into the USB port on your computer. Shi wani na'ura ne ɗan ƙarami wanda kuma za ka iya tafiya da shi ko ina, za ka iya moving da shi, ka je ko ina da shi, that plugs into the USB port on your computer. Kuma shi za ka yi amfani da shi ne ta hanyar jona shi da computer ɗinka ko laptop ɗinka. USB drives are commonly used for storage. USB drives ko flash drives ana amfani da su ne don adana abu. Data backup, data backup, afwan, data backup. Za ka yi amfani da shi don ka adana wasu bayanan ka wanda yake cikin laptop ɗinka ko computer ɗinka wanda ba ka so wani abu ya same shi. For example, laptop ɗinka kana sharing ɗin shi with some people, da wasu abokananka ko 'yan uwanka, kuma kana tsoron maybe wani zai iya deleting, zai iya goge abin da ke cikin wani file da ke cikin computer ɗinka ta hanyar kuskure, kuma you can't afford losing that data. So hanyar da za ka iya amfani da shi wajen making sure cewa ba ka yi losing wannan data ɗin shine ka yi abin nan storing ɗin shi cikin flash drive ɗinka. Idan ka yi storing ɗin shi, sai ka je ka adana shi a wani waje inda babu wanda zai iya gaining access to it. So wannan yana cikin amfanin USB memory. So kuma and transferring files between devices, kuma ana amfani da shi wajen transferring files tsakanin na'urori. Za ka yi amfani da shi wajen tura abu daga cikin flash drive ɗin zuwa Kwamfuta ɗinka ko daga wani kwamfuta zuwa cikin flash drive ɗinka, ko kuma ka yi amfani da shi ka tura abu daga wani kwamfuta zuwa wani kwamfuta ɗin daban ko smartphone da sauransu. So wannan shine amfani na USB memory ko kuma flash drive a taƙaice. Kuma wannan shine samfuri ko hoton flash drive wanda muka gama magana a kan shi. Sannan muna da another example na secondary storage mai suna compact disk. So menene compact disk? A compact disk is a portable storage medium that can record, store, and play back audio, video, and other data in digital form. Shi compact disk shi wani irin storage medium ne wanda is portable, wanda za ka iya moving da shi up and down, za ka iya tafiya da shi ko ina, kuma za ka yi amfani da shi wajen recording ko kai adana ko kai playing back audio ko kai saving video and other data a digital form. Shi ma dai the same aiki ne yake yi kamar yadda flash drive yake yi, sai dai kawai shakalinsa sun ya bambanta da na flash drive. Kuma wannan shine hoto na compact disk wanda muke magana a kai yanzu. So wannan shine bayani akan compact disk a taƙaice. Yanzu za mu yi magana akan hard disk ko kuma hard drive, hard disk drive. A hard drive or hard disk drive is a type of data storage device that is used in laptops and desktop computers. Shi hard drive ko hard disk drive is a type of data storage device, wani nau'i ne na storage device that is used in laptops wanda muke amfani da shi a cikin laptops ɗinmu da desktop computers. And HDD or hard disk drive is non-volatile. Kamar yadda muka sani, dukkansu duka abubuwan da muka ambato, da CD da flash drive da wannan hard disk ɗin, dukkansu they are non-volatile kenan. Duk abin da kai storing a cikinsu ba sa canzawa due to loss of power supply, ko laptop ɗinka ya mutu, ko ka kashe laptop ɗinka, ko an ɗauke wuta, for example, ba ka da battery ko battery ɗin laptop ɗinka ya mutu, and so on and so and so on and so forth. So anything da kai storing cikin wa'innan duka mediums ɗin na storage, they will keep on being as they are. Za su ci gaba da kasancewa kamar yadda ka bar su. So it can retain the stored data even when no power is supplied to the device. Ko babu wuta a jikin kwamfutanka ko battery ɗin shi ya mutu, anything da kai storing cikin wannan medium ɗin, wannan storage medium ɗin zai ci gaba da kasancewa kamar yadda yake. Illa masha Allah. So wannan shine samfuri na hard disk drive. So wannan shine bayani akan secondary storage a taƙaice. Mu magana akan misalai guda uku da muka ba da na flash drive, compact disk da kuma hard disk. So duk da cewa akwai wasu misalai ma da dama. So amma a nan za mu tsaya. Idan kai sabon mai kallo ne, so kai subscribing, kai liking da kuma kai liking wannan video da kuma sauran videos ɗin, kuma kai sharing ɗin shi with someone that you know can benefit from this. Assalamu alaikum, sai mun haɗu a video mu na gaba.